Kwantar da hankali. Ko a ina suke, na tabbata insha Allah za su
Hankali na ba zai taɓa kwantawa ba. Ni yanzu ba ma jakan ne ya dame ni ba. Ka duba fa ka gani, an kusa a tashi kuma har yanzu ba su zo ba. Ina suka je?
To jama'a, yanzu lokaci yayi da za a ci abinci, a sha, a ci shinkafa kaza wa lemo. Sannan kuma za mu ba da dama 'yan uwa da abokan arziki su hawo sama domin su ɗauki hoto da ango da amarya, saboda wannan biki na tarihi ne.
Ni fa gaskiya wannan abin ya ishe ni. Duka wayoyinsu ba sa samuwa. Sannan shi Ahmad din na tambaye shi ya ce wai bai san motar da ya saka su ba. Sannan namban motar ma bai riƙe ba. Ha'a.
Ni fa wannan abin ina ganin shi kamar wasa. Amma yanzu yana so ya zama wani abu daban. A ce daga Jamila har Ramla har Nusaiba a ce an rasa motar da suka shiga kuma duk wayoyinsu sun ki shiga. Kai! Ni fa gaskiya wannan abin da alamar tambaya. Gwammatin wuri mu tashi mu je mu san halin da ake ciki.
Wata farar mota ce, ka san me motar?
To kai yanzu haka kawai ka zuba yaran mutane baka yi bincike ba?
Ya ce ƙoƙarin ka ɗora min laifi ne. Na san iya adadin mutanen da aka gayyato bikin nan. Ka isa ka tantance yanzu wannan motar waye, wannan motar waye, wannan motar waye a nan wajen?
Calm down da Allah, ba magana tashin hankali ba ce. A biki ya zaka gane ƙawayen amarya suna zuwa da mota, ƙawayen abokan ango suna zuwa da mota, mutane na gari ma suna zuwa da mota. Ta ya zaka gane motar da ta shiga? Kowa ma zai iya shiga motar kowa, wannan ba wani abun tashin hankali ba ne ba. Amma dai kawai abu.
Hello? Tsaya mana malam, ina jin ba ka bar wannan maganar da Allah. Tambaya nake so na yi ma, ka tsaya ka saurare ni.
Musa.
Where's your cell phone?
I have been calling you since. Me ya samu wayarka?
Wallahi sawayar ce ta ɗan ci sigaran kuma na kai ta gyara. To dai gaba ɗaya darkness nake gani babu aski. Sorry sir.
Ina Jamila, ta dawo gida?
A sama dan bata dawo kuma na ci mata sanar da kai rashin dawar tata.
Are you serious?
Yes sir.
Bata dawo gida ba?
Sa bata dawo ba. Na ci ya waya.
Okay, muje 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 muje.
Ce fastan mata bata dawo ba, ɗan taurin kai can nan mata. Kai ni da mata ta ce ta danna da gargaje ta. Shi ma zuwa na Allah farai sai wahalar da shi take.
Kina ji? Na je gida ban same ta ba. Shi yasa na kirawo ki ki gaya min inda take in kin sani. Idan kuma baki sani ba, shikenan. What? A ina ne wajen? Ok, na gode.
Lafiya oga, an gano da take ne?
An samu inda take. Ta je dina ne.
Dina wai bikin kanwar ƙawarta. Ita kawar tana gida, ita kuma tana wajen dina.
Ina kuma? Kai, mata sai a hankali. Mata sai yanzu gurin dinan za mu je?
Yes.
Okay, sir. Sir, ina ne location din?
Marhaba Event Center.
Okay, sir.
Ƙara wuta.
Na shiga uku. Wai ina sani sai ba suka je ne har yanzu ba su dawo ba.
Ki kwantar da hankalinki. Ai na sa mutane a bincika cikin garin lungu, sannan kuma na sa a yi report a police station saboda a sanar road block insha Allah za a ba su. Na su tun da yanzu yanayin gurin ya hargitse, ya kamata mu tafi gida. Kuma su duk halin da ake cikin mu za su
Haba. Har yanzu sun ba su zo bikin nan ba. Kuma da sai ba tana cikin mota. Ƙarshe ma Anti Jamila tana tare da su. Sannan ka ce mu tafi gida? Na ji labari yanzu an kai mu Umma labari sai kuka take ta yi.
A to ko in dai haka ne akwai matsala babba ba kuwa.
Wace irin matsala ce da tafi abin da yake faruwa a nan?
A ciki na ne juyawa yake yanzu haka. Ba za ki gane ba ne.
Haba, me haka? Na san haka za ta kasance ne, kowa ya san a gaba wannan ce mun kaza, wannan ce mun a wani mota suka ce a wani mota. Na tabbata duk inda suke za su ƙara sunan wajen. Tashin hankali na dai kawai ina suka.
Oh my God, wannan ai mijin Anti Jamila ne.
Kwarai da ni Assistant Commissioner Faruk Dan Baba ba? Kai, ina ango yake a cikin ku?
Ba ango ne damuwata ba. Ina matata take?
Yallaɓai, yanzu haka maganarsu ake. Tun da motansu ya taso daga gidan biki, har yanzu ba su iso ba, da ita Ramla ƙauna amarya da Nusaiba.
Motar wa ta shiga, ina kuma mai motar?
Ana tambayar ku motar wa ta shiga, wa mai motar yana ina?
Sa, ga wanda ya sa su a cikin motar nan, saboda haka ka gaya mai wace mota ne ka saka su.
Kwarai kuwa.
Ranka ya daɗe, wallahi ni kaina ko ido biyu da ban yi da direban da suka shiga motarsa, wallahi ban gan shi ba.
Kai! You are very stupid! Za ka sa su a cikin mota, baka san direba ba, baka san wa mai mota ba.
Ina so ku bani haɗin kai. Ba wanda zai bar nan gurin, kowa ya koma cikin hall. Muna nan tare da ku har sai matata ta bayyana tukunna.
Ko ba ku ji ba, go inside the hall.
Ni ma ai kanwata ta bata haka kuna sai a ce wani mu shiga ciki.
You are all inconclusive in babu Anti Jamila.
Kana ina? To, ka ɗauko patrol team, ka sami 'yan sanda kamar guda 10, ku zo ku same ni a Marhaba Event Center. 'Yan sandan ka tabbatar cewa they are fully armed, kuma tear gas ya fi yawa a cikin motar.
A ranka daɗe, ina da magana. Wallahi ni ba na cikin kwamitin motoci. Ni ɓangaren da huwa nake.
Tsire ne aiki na, kalli bille na ranka da wallahi ba na ci.
Ko shi kake yi, no more rantsuwa, wallahi you are all inconclusive in anti Jamila ta fito ba. Tsire? Ko shi kake yi.
Inna lillahi wa inna.
Da me za mu ji?
Ina so ku bani haɗin kai.
Mun baka.
Kada wanda ya yi yunƙurin guduwa daga nan gurin. Idan ko mutum ɗaya ya sake ya yi, to ya tabbatar cewar zai koma gida da fasasshiyar kafa. Kun ji ni? Za mu zauna tare da ku har wani lokaci, har kuma sai matata ta bayyana. Ku shiga ciki.
Go inside!
Good boy. Shi yasa nake son aiki da Hisham. Har ya zo, kuma na san tare yake da 'yan sandan da ke kewaye da nan unguwar. Get it.
Insha Allahu a yanzu amarya da ango za su sallami dukkan baki, daga nan za su wuce gida.
Insha Allah.
Ango in sun shirya, bismillah su muke jira, daga nan duk sai mu sallami sauran jama'a. Kuma ba rakiya. To, me ya kawo kuma 'yan sanda gurin biki? Inna lillahi wa inna. Ango, ko ka san su ne?
Ina ga patrol suka fito ko?
Patrol kuma gurin biki?
Amma me Ahmad yake yi tare da su? Wancan ba mijin Anti Jamila ba ne? Inna lillahi. Shikenan ta tabbata su Ramla sun ɓata.
Gurin biki kuma 'yan sanda me ne zai ka su? Inna lillahi.
Kai, Kofur. Wannan is inconclusive. Rike mana shi daga can. Saboda shi ne suspect number one.
Kai sergeant, sa a tsaya tare da su a nan gurin.
Yallaɓai, ni ba za a
Kai! Very stupid! Yes, yana magana kana magana. You are inconclusive.
Mace. Kai ba mu wannan.
You are very stupid! You are inconclusive. Suke yana magana kana abun nan.
Ina son duk wanda yake gurin nan ya nutsu, ya ba mu aron hankalinsa. Ku daga ganin mu kun san cewar wani abu ne muhimmi ya kawo mu. Duk wanda ya yi ƙoƙarin ƙin ba mu haɗin kai a gurin nan, ya sani akwai runduna ta 'yan sanda a waje kuma da makaminsu da bindigoginsu a hannu. Don haka ina neman kowa ya ba mu haɗin kai har mu aiwatar da abin da ya kama gurin nan. Kun gane?
Kaga ya gajen haƙuri har ya kira ni. Hello? Ranka ya daɗe. Ga mu nan akan hanya. A ranka ya daɗe. Kai ma ka san ba za mu taɓa baka kunya ba. Hello, ranka ya daɗe, su uku ne sa. Ba za mu baka kunya ba ranka ya daɗe, dukkansu 'yan mata ne. Kaga riba biyu kenan. Sai mun ƙara so.
Hashim.
Ina jin ka.
Ka san wani abu?
Sai ka
Ka san fa oga yana bala'in san irin wannan harka. Shi yasa kaga duk ya biya damu ya ta zumuɗi.
Dole hankalinsa ya tashi sai ma ya gansu ma.
Kuma ka ƙara kwaɗaita mai wai 'yan mata ne. Eh?
Ai.
A'a. A'a. Me ke faruwa ne? Jakin na ga tana yi.
Eh,
Kana wa ɗan jakin ne wallahi.
Motar nan fa sabuwa ce, yau aka kawo ta Hashim daga Lagos. To wallahi barin gaya ma, wanda ya kawo motar nan ko wallahi yau yau ɗin nan zan je in neme shi. Sai ya zo ya ɗauki motar nan ya kama na wata. Dan me yasa sabuwar mota ta zo ta nemi mutane jakin?
Daga jakin kawai mota ta ɗanyi jakin shine zaka kira wanda ya kawo ta.
Hashim, in dai ba daga kai ba ne malam, wannan mota sai an canjo ta. Kaga ka nemo je mi fakin mu san halin da muke ciki, kar ta mutum mana tsakiyar hanya.
Kar ka damu.
Matata tana daga cikin wadda ta halarci wannan taron. Na kira ta a waya, wayarta a kashe. Na je gida in duba ta, na tarar bata nan. Na dawo gurin nan, na tambaya, an ce ba a ganta ba. To ku sani, dukkaninku ba wanda zai bar gurin nan har sai lokacin da matata ta bayyana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun shiga uku.
Guys, stop, stop! Na za ka je?
So nake in ma yallaɓai magana.
Yi magana ka daga nan gurin.
Yallaɓai. Ita antin tamu a tare da ita akwai ƙanwata amarya da kuma wata guda ɗaya, su uku ne abin ya ritsa da su. Amma yanzu haka maganar da nake gaya maka, mun baza abokananmu cikin gari suna bincikawa lungu-lungu.
Ni ma na ba da wannan odar. Na sa duk polis ɗin da ke cikin garin nan su bincika duk inda suke. Idan an same su, sai kowa ya tafi gida. Idan ba a same su ba, muna nan tare da ku.
Yallaɓai. Eh, yallaɓai. Abin da nake so ka gane tsakani da Allah fi sabilillahi.
Guy, idan har za ka iya zama, ka zauna. Duk wanda yake ganin zai iya samun guri ya zauna, to ya zauna. Idan kuma mutum ya ga cewar zai iya tsayuwa, to ya ci gaba da tsayuwa.
Kai, kai, kai.
An ce kai ka saka su a mota ko?
Eh, ranka daɗe, ni na sa su a mota.
Ka san mai motar?
A'a, ban san mai mota ba, ban san shi ba.
Wace irin mota ce?
Wata faran mota ce, fara ce ne, faran mota ce ranka daɗe.
Plate number.
Wallahi ranka daɗe ban kula da plate number ba.
Ɗan sanda! Ina ɗan sanda?
Constable! Sir! Come here.
Musa. Kai. Ka ɗauki wannan.
Okay, sir.
Ka kai shi office.
Okay, sir.
Ka haɗa shi da kofur mabigi.
Okay, sir.
Ka ce ya ci gaba da ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka daɗe, wallahi tallahi taimako kawai na yi. Ango kai magana mana, ba kai kace in sa su a mota ba.
Haram, haram, haram. Ni ba haka muka yi da kai ba. Ce maka na yi saka su a mota, amma motan sananne wanda aka san gidansa aka san dangin shi. Ko ba haka aka yi ba Bilkisu?
Haka ne. Ni dai damuwa ta a garamla. Amma hakan da ka sa a yayi.
Tafi da shi. Duk wanda in ya matsa liƙa masa dalma.
Nisan kwana, nisan kwana.
Hello. Kai ɗan sanda. Ina so ku ƙara sa ƙaimi akan patrolling ɗin da kuke yi. Ku tabbatar cewa duk wata mota da za ta wuce, farar mota, ku tsai da ita, ku duba ta.
Ba duk wata mota in za ta wuce. Kada in ji wani bayani sai na an same su. Kun gane ai?